Fahimtar al-Imam Malik, ba za ka yi tafiya da matar babanka ba, duk da cewa akwai haramcin aure a tsakaninka da ita. Ba zai taɓa yiwuwa babanka ya saki mata kai ka aura ba. Amma duk da haka al-Imam Malik saboda tsanantawa ya ce wa in kanat muharrama alaihi, ko da shike an haramta aure a tsakaninka da ita, amma duk da haka ya hana, saboda shedan yakan yi amfani da wannan dama a samu kafa na sharri. Kuma babu shakka yana faruwa, babu shakka, domin akwai wanda da kansa ya yi tambaya, yake tambaya ta ga irin abin da ya auku tsakaninsa da matar baban shi. Fasadi ya auku tsakaninsa da matar baban shi, saboda mahaifin nasa ya auri budurwa, kaga ba sa'an mahaifiyarsa bace ita wannan budurwa, sai da aka samu lalata a tsakaninta da shi. Wato malamai idan suka yi hange, musamman malaman farko, za ka samu hangensu akwai hasken Allah. Alimamu Malik ya ce kada a samu keɓanta a tsakanin matar baba da shi. Matar babanka kar ka yadda ka keɓanta da ita. Abinda annabi yake cewa, haɗarin shigan ɗan uwan miji gida ya fi tsanani akan haɗarin shigan wani. Ɗan uwan miji haɗarinsa ya fi muni, babu shakka gaskiya ne. Sau nawa ake samun ƙani a kama shi da matar wa suna lalata? To kaga wannan ya taɓa zumuncin su har abada, ya taɓa zumunci a tsakaninsu har abada. Shi yasa manzon Allah ya ce haɗarinsa kamar mutuwa ne. Wanda ya fi kamata ka tsananta doka a kansa shine ƙaninka ko wanka. Ɗan uwanka ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mafi dacewar ka tsananta doka a kan shi game da shigansa gidanka fiye da kowa. Saboda idan aka samu matsala, shedan ya shiga tsakaninsa da matarka, to sai ya taba zumuncinku har abada.